Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa namu na wannan gida mai albarka, muna muku barka da warhaka. Yau ma dai ga mu tafe da wani babban sirri da muka kawo muku wanda ya shafi fannin idan an ma mutum sata, yana so asirin wanda ya sace mai ya tonu. To daga lokacin da aka yi ma sata, za ka ebo tokan murhu, ka zo ka zuba a wajen da aka ɗauke ma abin naka, sai ka rubuta tabbat yada. Duk aya ana buƙata ka sa as-sariqu, duk aya as-sariqu, har ka gama rubuta tabbat yada. Sannan sai ka ebo garwashi. Idan ka ebo garwashi, za ka zo ka zuba akan wannan tabbat yada ɗin, sai ka kama karanta Yasin ƙafa 41 ake so. Eh, ƙafa 41. Idan ka karanta ƙafa 41, idan wannan toka garwashin ya zama toka, to in bai zama ba kuma sai ka jira ya zama, sai ka ebi tokan nan gaba ɗayanta ka tafi ka je ka samu babban murhu, babban, ku mun afuwa, babban gidan tururuwa ake so za ka samu. Insha Allah in ka samu babban gidan tururuwa sai ka zuba a ciki. Idan ka zuba, to insha Allah ina mai tabbatar muku kafin ku dawo gida asirin wannan ɓarawon da ya yi muku sata ya tunu insha Allah. Wannan mun jarraba, mun jarraba ba so ɗaya ba so biyu ba, don haka ƴan uwa ku jarraba wannan, insha Allah za ku ba mu labari. Don haka sai ku yi mana subscribers, ku yi mana liking, ku yi mana sharing da sauran gurburka kamar dai yacce muka saba da ku a har kullum kuna ba mu goyon baya. Mun gode, mun gode, mun gode. Muna godiya da wannan dafa'i da kuke taimaka mana wajen fitar da shi, kuna mana sosai.